الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka,
Ko ba haka bane? Yace ina mamaki a kotu mutane ba su mantuwa, saboda ya san kar ta san kar. If'al tuf'alu bika, maka talaucin Bahaushe, kai ai maka ne. Amma ina muke mantuwa? Masallaci. To Allah ya mana afuwa gaba ɗaya. Saboda haka yan uwa masu girma, ya'ani maudu'in siyasa abu ne muhimmin gaske. Na ce da ku Abdullahi na Gwandu yana da littafi ko? Wa zai gaya min sunansa? Ko nake so ku gaya min? Wannan scholar ɗin ɗan Najeriya ne, ko da lokacin ba a sa sunan Najeriya ba tukun, tunda ba a yi amalgamation na arewa da kudu ba. Amma ya kamata mu san namu ai. Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam. Wannan littafi masterpiece ne, compendium ne in kana maganar siyasa da mulki. Ai ci aka yi lokacin da Abdullahi na Gwandu zai bar Sokoto saboda dan adamtaka, Kanawa suka riƙe shi ya wallafa wannan littafin. Babu wanda zai rubutu akan wato political theory na musulunci da wannan littafin bai masa amfani ba, inda ya iya karanta alal misali. Kenan an nuna maka maudu'i na siyasa ba abun wasa bane. Sannan ka karanta littafin Al'allamatu Ibn Khaldun Tunisi, al-muqaddima dinsa. Littattafai ga sunan da yawa. Akwai Al'imama wasu Siyasa, wasu sun ce na Ibn Qutayba, wasu sun ce ba nashi bane. Sheikh Muhammad Al-Khamis ya raunana danganta littafin ga Ibn Qutayba saboda gani akwai nau'i na abin nan din shi'ancin shi'awa ciki. A taƙaice waɗannan 'yan abin da na gaya muku na alkutub da aka wallafa da wasu daga cikin arsail su ƙara fito mana, su ƙara fayyace mana da me yadda siyasa ke da muhimmanci, take da matsayi, take da ƙima a rayuwa ta musulmi. Sannan kuma siyasa, karka ce a'a ba ruwan addini da ita. A ita ce jigon tafiyar da me addini kansa, saboda musulunci ai ba abin da ya bari. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kenan babu wani abu da zaka ce a ba ruwan musulunci da shi. To sai dai siyasa ni a iya istiqra, wato bin diddigi na littattafai shine istiqra. Akwai bambanci tsakanin qara'atu da istiqra'atu. Akwai al-asalibul istiqra'iyya fil mabahith al-akademiyya. Ka bi littattafai ka yi muqarana tsakaninsu shine istiqra'at, ko ba haka ba? So bin diddigi a siyasance yasa ni wa ana talib al-miskin ad-da'if siyasa na kasa ta gida huɗu. Ku ji da kyau kafin na kai ga ainihin asalin maganar, wato 2011 ina muka dosa ne. Farko akwai siyasa ta manufa. Kuma kun san na da tsari ko? Na in ne magana sai in yi tambaya. Yawa, ana ulqi wa unaqish ashan ata'akkad anna al-kalam thabit. Kamar da na sha faɗa, in tabbatar ba kwando na zuba ma ruwa ba, bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa, kuma ku ba kwanduna bane insha Allah. Saboda haka yan uwa masu girma, farko akwai siyasa ta manufa, siyasar imani. Dole ka ce akwai wannan. In ka so ka ce a siyasar diniya, a siyasar imaniya, Ko kuma siyasatul maqasid alhasana. Shi na wanda malami ke ta magana kai. In suka ce siyasa, wannan suke nufi. To shi ma dole, ita ma dole ka hango ta. Sannan na biyu, akwai siyasar kasuwanci, wanda wannan suna na biyu gaskiya ya samo asali ne bisa la'akari da abin da ke faruwa a irin siyasosi na Afirka a yau, musamman Najeriya, ƙasar mu ta haihuwa. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya cece ta daga hannun ɓula-ɓulan ɓeraye, ɓula-ɓulan gafiyoyi. Eh wallahi, suna nan wa ma aktharahu. Wai an kasafta naira biliyan 10, biliyan bilba, biliyan bilba, ba fa bilmin ba, bilba. Ka san biliyan ko? Wa ma adraka ma biliyon. Saboda wai a yi bikin cika Najeriya shekara 50 da samun yanci. Saboda rashin kunya, kuɗin abinci kawai an kashe, an kasafta naira ainihin miliyan 400 har da ƙari, abinci kawai. Masha Allah, masha Allah. To daɗinta akwai mutuwa, daɗinta akwai wasa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Daɗinta akwai la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka ɗauka cewa Allah a rafkane yake game da abin da wato azzalumai ke aikata. Yana ba su jinkiri ne kawai. Amma biliyan 10, kuma akwai bikin da mazaje a yi a London saboda tsabar rashin tsoron Allah da tsabar an mai da mutane wawaye. A lokacin da mutane ke mutuwa asibitoci saboda ana yajin aiki, a lokacin da karatuttuka suka zama abin da suka zama, a lokacin da azuzuwa in ka je sai ka zudda hawaye yadda ka san akurki da tafarfarai, a lokacin da hanyoyinmu suka zama kamar tarkon mutuwa. Wa ma akthar masu mutuwa kan hanyar Abuja zuwa Kano, Kano zuwa, nawa ne suke mutuwa kusan kullum, kusan kullum? A lokacin da baka da tsaro, a lokacin da, a lokacin da, a lokacin da, a lokacin. To akwai siyasa kashi na biyu, siyasar neman kuɗi. Muna kiranta a siyasa almadiya, the materialistic politics. Kashi na biyu kenan. Na uku, akwai siyasar baragada, akwai siyasar dabanci, akwai siyasar sara suka, akwai siyasar kalare. Wannan kuma a wani yanki ake faɗin wannan kalma ɗin. In ka je Gombe akwai, ai ƙwarai da gaske, kalare, har da ma ECOMOG. To kuma in ka je kudu, ka ji wata nomenclature ɗin ECOMOG, duk akwai. Na uku kuma akwai siyasar Yahudanci. Wannan kashi na uku muna kiranta the politics of vendetta, vendetta politics of brigandage, politics of rascalism, tsiyatako da abin da ba shi kenan ba. Sannan sai siyasa kuma kashi na huɗu, siyasar neman suna. Wannan yawanci akwai shi a Turai, an gane ko? Siyasar neman suna da manufa duk sai ka haɗa su. Kashi nawa kenan? Kashi nawa kenan? To inda zan tambaye ku, ikhwatul alhudur, wace irin siyasa ce ke kasuwantar da hajjata a Najeriya? Na'am, kusan kowace akwai in banda siyasar farko ɗin nan ta imani da kuma siyasar manufa. Barin ba ku misali, su ƙasashen da aka ce sun ci gaba, kuma Allah sun ci gaba din. Ga misalai nan practical. Ba kwanan nan ba ne tsohon Prime Minister Ingila ya bar gado, Gordon Brown? Ba gani a talabijin ba ne? Ni ina kallo, ban sani ba a wani gari ne lokacin ina kallo a hotel, na kama talabijin, sai ga Gordon Brown, shugaban jam'iyyar, ina jin Labour ne ko? Ya ƙara mulkinsa shekara 12 tun bayan barin, ko a ba shekara 12, bai kai haka ba, bai kai shekaru ma 4 ba ina ji ko? Sai ga shi ya bar gado, jam'iyyarsa ta sha kaye a hannun 'yan Conservative, jam'iyyar David Cameron. Sai ga mutumin nan ya fito daga gidan Prime Minister Ingila, number 10 Downing Street a London, an kada shi, ya fito yana mutane jawabi, yana barin ofishinsa kenan. Daga shi sai matarsa sai 'ya'ya guda biyu.
Yana ban kwana da mulkin, ba rikici, ba tashin hankali. Motar da za ta kai shi gida motar haya ce, ko in ce mota ce ordinary, ba motar gwamnati ba ce. A lokacin da kai a ƙasanka wani ma sai ya sace cokali na gidan gwamnati, cokali a wannan zai amfani nan gaba, a ɗauke shi a ɓoye shi, a ɗaibi talabijin, dukiyar al'umma. Dole da ƙinka da sanka ka ce sun yadda idan ka kamanta, sun ci gaba in ka kamanta. Ko ba ku fahimce ni ba ne? Wannan shine abin da ya faru game da Jacques Chirac lokacin da ya bar shi ma Elysee Palace a Paris, lokacin da Sarkozy ya karɓi gwamnati. Haka ya fita kawai ya bar gidan gwamnatin, ya ƙara mulkinsa kenan misali. Babu rigima. Ita ce siyasar manufa wadda kash babu irinta a ƙasanmu. Ha, yanzu inda misali in ba siyasar manufa ba ne, me aka yi Obama ya samu shugabancin America? Baƙar fata, ɗan Afirka asalinsa, ga mace farasol, Clinton, Hillary, wadda ta taɓa kasancewa a Sayyid al'ula, the first lady of America, ta zauna a farin gida ɗin. Allah ji kan kishi ce, wani irin farin gida? Farin gida sakinuhu qalbuhu aswad. Farin gidan da mazaunin zuciyarsa baki kirin. To ba gaskiya ba ne? Ka san shi mutum yakan so ya ɗauko suna mai daɗi don ya ja hankali. Saboda haka abin da nake cewa 'yan uwa, amma ya aka yi ainihin Clinton bata ci zaɓen ba? Eh, suna kamanta manufar da suka yi imani da ita. Ba ka da wannan a Afirka. A lokacin da a nan ba kunya ba tsoron Allah, ƙuri'a sace ta ake, ai gudu a sace, a aruga da gudu, kaga mutum ya sa babban riga yana gudu ya sace akwati. Kayan zaɓe in za a kawo sai a ɓoye shi, sai kun ta shan wahala, kun gaji ku tafi. Ko a gaya ma jami'an tsaro ga abin da muke so ku yi mana. Har ma ɗaya yana cewa up, ko ku yi zaɓen ko ba ku yi ba, an gama. Wallahi inda na ƙara razana da harkar zaɓen ƙasar nan, wata muna Makka 2006, a lokacin ba zamanta ba, dan uwa Dr. Ahmad Gumi ya shirya wani taro, kusan duk scholars na Najeriya mun je aikin hajji lokacin. Muka zauna a nan unguwar Aziziya don mu gana da fitattun 'yan siyasar Najeriya. Muka ce to ga zaɓen 2007 na karatowa, gashi duk kun fito daga Najeriya mai har a lokacin muka zauna muka yanke abin da muke kira, ina jin ko Makka Declaration ne. To amma akwai wani fitaccen ɗan siyasa, ba zan kama suna ba, cikin 'yan uwa ne na kusa da mu, ya ɗan takara ne a nan Kaduna. Na ce da shi to me ake ciki? Sai ce malam, ina tabbatar maka zaɓen baɗi 2000 nawa kenan? 7. Sai amfani da wata kalma ta Bature, is fait accompli. Me fait accompli? Ya ce ina tabbatar maka an riga an kare ai. Ya ce kamar an kare. Ya ce ina tabbatar maka, ma'ana abin da kuke tsammani zai tabbata ba zai tabbata ba, wanda za a bashi si za a bashi. Ina gani kamar mafarki, wallahi fakana makan, fakana makan, abin da ya faru shi ya faru kuwa. Wannan yunkurin namu ana ya tashi daga aiki, ba wani abu da aka sake yi. To nake cewa su suna kamanta siyasar manufa. Yanzu ka ɗauki misali Nelson Mandela, musulmi ne? Musulmi ne? Mutumin nan sai da ya shekara 27 a gidan kurkuku Robinson Island Prison, daga cikin mafiya muni a duniya, wanda ko kurkukun 'yan kwaminisanci da ke Siberia zamanin communism bai kai wannan muni ba. Amma an buga, an buga, za mu baka 'yanci amma ka dakatar da gwagwarmayar samun 'yanci ga 'yan uwanka baƙaƙe, ce in dan ta wannan ne ku je ku riƙe ainihin bani freedom bana buƙata. Gashi kafiri ne. Kenan yana da manufa kenan. Wannan kafiri ne, ba wai aka kakan faɗa abu, wai za qultum fa'dilu, alaysa kadhalik?
Ya zo aka ba shi shugabancin ƙasa, duka duka da ya tama ya ishe ni haka, bana buƙata. Wani ba sai ya mutu a ofis ba? To akwai siyasar manufa da neman suna, wanda da yawa daga cikin 'yan siyasan mu, tare da da'awar musuluncin mu da suke yi, ba su da wannan. Za su narke in duniya ta bijiro kanta gare su. Za su iya cin amanar musulmi, mummunan cin amana kuwa, kamar yadda muka ga abin da ya faru kwanan nan a kuma wannan jiha. Ba ma shayin faɗin abin da yake shine daidai. Allah shine shaidanmu. Musulunci ya maka gata, kuma saboda musuluncin ma za a baka dama ka zama gwamna, saboda an kalli kai musulmi ne aka ce zo ka zama kaza. Ko ba da musuluncin ba ne? So musuluncin ya mutunta ka, ya maka riga, ya maka rawani, ya maka komai da komai. Sai musuluncin ya zo yana ana yaƙarsa, kuma daidai lokacin sai ka kwance masa zani ka tafi gaba saboda buƙatar kanka. Kuma Allah yana kallo. Da masu fafutukar muna bukatan ayi da mu, in kun je sama ku tuna mu, sai a wannan daidai ne. Akwai su. Ai ba a yi da mu. A samu yan uwan mu sarakuna da muke ganin su da mutunci, wasu su yi irin wannan butulci da kauce ma gaskiya saboda neman abin duniya. Wannan shine abin da bai na gare mu. Wa ma shahidna illa bima alima ma kunna lil ghaibi hafizin. Kuma yau da gobe za ta yi bayani da yardan Allah. Amana al'umma da aka ci, Allah nan na kallo. A yaƙi musulunci ta hannunka kai, sai wani kuma ya zo maka da to ai haka Allah ya kaddara. To ai Allah kuma ya kaddara cewa zan yi shekaru kaza in kare, ya baka yi wannan kaddarar ba? Allah kuma ya kaddara dan ina musulmi na samu matsayi kaza, me yasa baka wannan kaddarar ba? Koko dai kai ne sarkin sanin kaddara? Haka ake kaddara? Ka ƙi zuwa kasuwa bana ka ce Allah ya kaddara, inda ya kaddara zan samu ciniki zan samu, ba sai na fita ba. Kar ka fita mu gani. Ka ƙi zuwa makaranta karatu ka ce in Allah ya kaddara zan ci jarraba zan ci, kuma wallahi gaskiya ne, saboda haka zauna gida. Ka je ka ɗauki katifa ka shimfiɗa a kan babban titi ka ce in Allah bai kaddara mota za ta matse ne ba abin da, wallahi kuma gaskiya ne, amma ka je ka jarraba. Je ka jarraba za ka gane kuskurenka. Sai a dinga yi makaddara ƙarya saboda ba fahimce ta ba. Muna da alqada'ul kauni da alqada'ul shar'i, sai ka bambance tsakanin tsakuwa da tsakuwa. Wannan kuma wannan shine jawabi na jiya ga waɗanda suka kalla a ainihin gidan talabijin. Saboda haka ƴan uwa, shekara ta 2011 ina musulmin Najeriya muka dosa? Wannan shine maudu'i na. Kuma kun ji ta'arifin siyasa da wasu daga cikin littattafai da na ambata, da kuma inda siyasar ta kasu gida nawa, na yi muku bayani. To tsarin da siyasa ke amfani da shi shine tsarin mai a yi zaɓe. Tare da akwai da yawa daga cikin wasu 'yan wasu na ganin kai saboda ma ruɓewar system ɗin bai kamata ma mu shiga ba kawai. Mun sukan ba da hujjoji da yawa, saboda tsarin ma ba na Allah ba ne, ku tsaya kuna ta wani hankoro sai an shiga ɓata lokaci kuke kawai a yi dumping ɗinsa a yi watsi da shi. Inda mukan sha bamban da su shine ka hango abu kaza matsala ne, kaya da na da matsala ce, to amma ya za a magance matsalar nan muke babbanta. Na faɗa shekaru kusan 7 ko 8 a masallacin marigayi Sheikh Abba Aji a Mairi nan kusa da London ciki, wanda suka san Maiduguri tun da gun zuwan mu ne, Allah ji kan malam. Na kuma maimaita wannan magana a taron mata Women in Da'awa da muka yi 13 ga watan Rajab ɗin nan a IET Tafsir Hall Amina. Na ce zan sake maimaita muku wannan maganar. Ko dai tsarin siyasar Najeriya mu ce zaɓi ne guda huɗu, baka da na biyar, mu yadda tsarin ba na Allah ba ne. Domin tsarin da zaka ce tsarin mulki, duk wata doka in ta ci karo da tsarin mulki, tsarin wannan dokar ta faɗi, tsarin mulki ya sama, wannan zancen banza ne. Ba za mu amince da wannan ba. Ko inda za a zo a ce an yi shari'a, ko dokar Allah ta zo, ta bature ta zo, A ce ta Allah ta faɗi. Misali, Tsoho Guba versus Gwandu Emirate, misali fa, wanda suka karanta sun san me faru tsakanin Tsoho Guba. An yi shari'a, Gwandu Emirate ta yanke masa hukuncin shari'a, shi kuma ɗauka ƙara ya je kotu. Dokar Allah ta zama quashed, an yi watsi da ita. Dokar Allah ce quashed, a'udhu billah. To ire-iren waɗannan sukan ce to gaskiya khalas. To mun kuma mukan ce ko da abu kafirci ne, malamai sukan bambance tsakanin alkufrul amali da alkufrul i'tiqadi. Mutum yana iya wani abu ya zahirinsa kafirci, lakinnahu ma i'taqad al-kufr. To irin wannan karatu yakan ba su wahala fahimta. In ba haka ba, ga misali, ai ya tabbata cikin hadisi, hadithin dan Mas'ud, annabi na cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ish ba'd. Kar ba ku yadda ku koma bayan na bar duniya ku zama kafirai kuna iyakar juna. Yadribu, ko ba haka ba? Kenan ashe wato wani ya yaƙi wani ashe kafirci ne a zahirin nassi. Amma kuma sai gashi Allah ya tabbatar wa mutane biyu masu yaƙi, ya tabbatar musu da imani, ya ce me? Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Almuhim, wa in ta'ifatani minal kafirin, minal fasiqin, minal wane ne? Minal mu'min. Ya tabbatar musu da imani, kuma gashi ya ambaci. Saboda haka malamai suke kiran wannan kufrun duna kufur, kufrun i'tiqadi, kufrun amali. In ba haka ba sai ka faɗa cikin rikici. Duk wanda ya zama gwamna sai ka ce da shi kafiri. Sai mu tambaye ka, kafircin irin na Hamana kenan, irin na Fir'auna kenan, irin na Abu Jahalin, takun fi dhulm. To kenan kai kanka ashe duk lokacin da ma ka je ka karanta duk wani abu na tsarin ka zama kafiri kenan. To aji wannan nake cewa zaɓin da muke da su guda huɗu ne, ku ji su da kyau. Ko dai mu ce tsarin nan da ake bi a Najeriya ba tsarin Allah ba ne, kuma haka ne. To menene zaɓi? Duk gaba ɗaya mu ƙaurace mu tsarin gaba ɗaya. Kar mu je primary, kar mu kai 'ya'ya secondary, kar mu koyi hatta irin wannan fasahar ɗaukan zantuttukan da ake yi ta hanyar kamera, duk mu ƙyale saboda asalinsa daga boko ne. Kar mu shiga soja, ba mu ba 'yan sanda, kar mu zama 'yan jaridu, kar mu zama lakcarori, kar mu je mu mallaki wata fefa sunan da BA ko BSc ko wace ce. Kawai dai mu zauna kawai muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya so majalisar dokoki na Kaduna duk arna su mamaye, har mu Kano ma duk arna su zo baki daga Enugu su mamaye, tunda ba ma yi shikenan magana ta kare. In ya so majalisar Abuja gaba ɗaya su mamaye, in ya so su kafa dokoki su, tunda dai mu ne zallan mu zuriyan, to mun dakatar da aikin hajji na shekara 30. Nan kuma sai ka fara komaji kana wallahi ba isa ba, Allahu akbar jihadi. Iyo bawan Allah, haka ake jihadi? Wai abin da nake cewa wannan zaɓin yayi? To ka aji shi. Option number one is stricken out. Sai ka je ga zaɓi na biyu. Wannan haka ito muku abin da na faɗa fiye da shekara 8 ne, kuma na sake maimaita shi. Dan Laraba sun ce ma taƙarrara, ma takarrara taƙarrara. Duk abin da takarrara to taƙarrara. Mai bambancin? Na farko kaulasan, na biyu ƙauna kai ko ƙaho. Wai ma takarrara, abin da ya maimaitu, taƙarrara to kuma sai tabbata. Wa bitikrar yafhamul himar. Jaki ma kan gane a dalilin, balantana mutum kuma. Saboda haka zaɓi na biyu bai yi ba, sai zaɓi na farko bai yi kyau ba, sai zaɓi na biyu. Mu tashi kwanmu da kwarkwatanmu gaba ɗaya mu bar gidajenmu mu koma dokan jeji kawai, a matsayin fishin da muke yi kan wannan tsarin. Tunda mun ce zaɓi na farko in mun zauna kawai, mun zauna ne kawai muna zura ido, ba mu iya canza kuma muna gidajenmu. To zaɓi na biyu, tunda kun ce na farko bai yi ba, to mu je ga zaɓi na biyu, shine gaba ɗaya duk mu ƙaurace mu gidajenmu da masallatanmu da makarantu, mu koma dokan jeji. Yaya zaɓin shi ma yi? Me yasa kuka ce bai yi ba? Bayan mun yi hijira, hijira bai na qausain in court, mun yi hijira. Ba hijira ne?
To idan me za ku ce ba za mu hijira ba? To shikenan bai yi ba, domin matsalolin a fili suke. Na farko dai kaga ka ba da lasisi ga kafirai, a to shikenan mu je mu kama duk masallatan su mai da su coci church. Yanzu hankalinka zai kwanta a ce masallacin Sultan Bello, duk masallatan da yake Kaduna ya koma hannun arna? Bil hankali ba zai kama ba. Ai mun sabi Allah ma muka yi haka ai. Ah, to mun kaurace mu bas. Saboda mun kasa rigima din, mun ce ba za mu tsaya a buga da mu ba misali. Ɗaya kenan. Na biyu, ai ka ba da dama kenan, ka ma tattara kanka, an san ka a wuri guda. In hari za a kai maka cikin sauƙi za a gama da kai. Me aka yi ma 'yan Darul Islam bayan rigima Boko Haram? Cikin ɗan cikin sauƙi ma an yi rooting ɗinsu out. Ko ba ku fahimta ba ne? Na uku, mun bar ma 'ya'yanmu da jikoki abin kunya, ba kuma za su yafe mana ba. Na huɗu, wa ga maka akwai hijira a yanzu nan? La hijrata ba'da al-fath illa jihad wa niyya. Kuma al-muhajiru man hajara kullama naha Allah. Ka bar giya, ka bar caca, shikenan ka kaurace musu gaba, shine babban hijira kenan Allah misali. Kenan shi ma wannan zabi na biyu yayi bai yi ba. To sai zabi na uku, wanda shi fi kowanne muni. Duk mu dawo mu narke mu lalace kawai. A'udhu billah. Ku ce a'udhu billahi mana. A'udhu billah, a'udhu billah, iyadhan billahi iyadha. Ba zai yiwu ba. A wani malami na yana cewa if you cannot beat them, a'a, confuse them. Ya ce if you can't beat them, confuse them. Ba maganan join them. Ka hargitsa musu lissafi. To sai zaɓi na nawa? Na huɗu, wanda ba mu da na biyar, shine mu yadda duk wannan hayaniyar muna da ja. Mun kafirce mu duk wanda ya ce akwai wata doka da tafi Ƙur'ani, mun ce ƙarya ne, mun yi inkari. Wa inna lahu munkirun. Satar da ake yi, a yi sata a cuci al'umma, muna inkari, ba mu yadda ba. Ɗaure ma ƙarya gindi, a ɗauko 'yan luwaɗi, maɓarnata, masu zinace-zinace, ɓarayi, waɗanda suke harkar su ne shugabanninmu, ba mu yadda ba, mun yi inkari. Kawai an gallabe mu kan lamarinmu ne kawai. Tsarin da ake bi a ɗibi dukiyar ƙasa wajen naira biliyan 10 a je biki na ƙarya, ba mu yadda ba, inna lahu munkiru. Mun kuma kai kuka zuwa ga Allah, Allah kai ne shaida, inna li zalika munkiru. To waɗannan zaka iya so, dan zuciyarka zuciyarka ce, ba wanda ke da tasarrufi kan zuciyarka. Qalbuka qalbuka, fikruka fikruka, fu'aduka fu'aduk. To bisa wannan sai mu ki abu ɗin. Sannan kuma yau da a ce wannan musibar tana wani ɓangare ne bata shafe ka ba, shikenan ba ruwanka da shi. Amma idan masifa tana cikin gidanka, ita take sarrafa ka, take juya ka da kinka da sonka, to kuma ka koma gefe ka ce ba za ka shiga ciki, Allah kuma san niyanka ba, ka yi kuskure. Yau da a ce abin nan a nesa muke ji, shikenan magana ta ƙare. Amma da kinka da sonka wannan tsari shi ke juya ka. Hatta aikin hajjin da za ka je, zan je, za ku je, wannan tsari shi ke juya ka. Don sai ka yi passport, dole ka sai ka je a maka vaccine, aƙalla ko ta ƙarya ce sai ka samu yellow, mai ake cewa yellow card, dolen ka. Wannan ba masallaci ba ne, ɗakin Allah ne. Inda Allah zai mallaka wa masallacin naira miliyan 10, ina zai kai je ajiye? Dole sai ka je banki. To ashe bala'in da ke cikinka yana juya ka, yana sarrafa ka. To ka koma gefe ka ce ba ruwanka, kuma yana wannan shirme ne. Ka ƙi abin a zuci, sannan ka shiga a buga da kai, gwargwadon imaninka, gwargwadon nasarar da ka samu. So bambancinmu da masu wancan fikirar kenan. Kusan wannan saƙon da kyau. Kuma a lokacin da suke wancan abin da zan kira shi shirmen, dan ga natijar shirmen abin da ya faru a Maiduguri, ba abin da kuka iya. Kuma tsarin na tare da ku, kuma tsarin yana shugabantar ku, kuma kuna cikinsa, don za ku je asibitoci na ɗagutun misali da sauransu misali. Za ku bi hanyar da misali suka zuba na kwalta, za ku sha ruwan da suka samar, za ku yi amfani da ainihin wutar lantarkin su. Kaga wannan babu hikima, ba manhajiya, babu tsari. Sannan babbar magana, ba ku da salaf kan abin da kuke faɗi. Su waye magabatan ku? Nigeria a yanzu ana cikin jamhuriya ta nawa kenan? Ina tambaye ku yan uwa, Ana cikin jumhuriya ta nawa kenan a siyasance a Nigerianci? Ta biyu? Ta uku ce? To bari waɗanda suke da suka ɗan shekaru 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 kaɗan kaɗan, ba 'yan saffa saffa 'yan bana bakwai ba tukun. Misali, lokacin siyasar Shagari, jumhuriya ta nawa ce? Lokacin sun Lawal Kaita a tsohuwar Kaduna kenan, NPN da MP, jamhuriya ta nawa kenan? Yawwa, ta biyu ce. To daga wannan sai wace jamhuriya kuma? Sai ta uku, zamanin SDP. To wannan ita ce ta nawa kenan? Wannan ita ce jamhuriya ta huɗu. Ina fata an gane ko? To wannan jamhuriya ta huɗu, tun daga lokacin da aka dawo zuwa gare ta a 1999, 1999, ba lokacin aka dawo ba? A watan Mayu ko? Yau shekara nawa kenan? 11. To me ya faru ne? Wace irin wainar siyasa aka toya daga 1999 zuwa 2003? An ci zangon farko, ko ba haka ba ne? 2003 aka zo 2007, an ci zango na biyu. A lokacin wannan lokacin ne shugaban ƙasar lokacin ya yi ƙoƙarin dole sai ya zarce. Ba shi ne ta zarce ba? Ba shi ne tattan ba? To daga wannan lokacin zuwa yau me ake ciki? Rayuwar musulmi ta haɓaka ne ko ta ci baya ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar siyasa, ta fuskar wayewa, ta fuskar dukiya, ta fuskar karuwa, ta fuskar tsaro, ta fuskar kwanciyar hankali, ta fuskar ginuwan asibitoci, ta fuskar adadin graduate, ta fuskar adadin masu karuwa abin ya samu ko baya? To me dalili? Tattalin arziki ina yake? Za mu iya cewa kuɗi na kai kawo a hannunmu yanzu nan? Bisa lissafin da aka yi, tattalin arziki ya fi ya kuɗi ya fi yawo a hannun waɗanda suke ba mu ba, yana hannun wasu su. Don su da suka samu dama sun gina nasu, sun ɗaga su sama, sun fifita su, sun ba su abin da suke buƙata, sun nuna su ne mutane. Mu kuma dama ajandar ɗaya ya faɗa, sai mun mai da ku kamar Tutsi a Nigeria. Wannan tsohon ministan ainihin wato wutar lantarki da suka kashe, ai ya ta faɗin wannan magana ai. Sai mun mayar da Hausa Fulani, wato musulmi generally, kun zama Tutsi, yanda aka yi ma Tutsawa a yaƙin ƙare dangi 1994 a Rwanda da Burundi, chiefly Rwanda, lokacin da aka kashe Habyarimana misali. Kana magana wajen kusan mutum miliyan 1 ne fa genocide aka kashe. Har yanzu akwai da yawa daga cikin ƙabilun Hutu a Tutsi da ba sa yadda ma ba su da sun dawo gida ba tukun, saboda razani da jin tsoro. Wai abin da aka so a yi wato musulmi kenan wancan kafirin ya faɗa, shi kuma wa kana amrullahi qadaran maqdura, abin da ya faru ya faru game da shi. To amma me muke ciki a yanzu? Tun daga wancan lokaci, idan ka ce 1999 an yi zaɓe ne, an yi zaɓe. Bar ɗauko muka bisa asali ma. A wannan lokacin da yawa daga cikin mun ba da fatawa cewa a zaɓi ainihin shi wannan shugaba na lokacin, saboda mun gamu da Olu guda biyu ne. Wannan magana take kada ɗauke hankali fa. Akwai Olu Falae, akwai Olusegun Obasanjo. So da Olu Olu guda biyu muka haɗu da su. So ba zan manta ba, a lokacin da yawa daga cikin malaman Kano sun ba da fatawa cewa a zaɓi shi wannan Olun na biyu. Dalili, suka ce wanda kake masa hangen sharri da ka san shi ya ɗan fi dama dama ka wanda baka sani ba. Aka kawo dalilai masu tarin yawa game da shi Olu Falae, ai ɗan NADECO ne, ɗan Afenifere ne da waye da sauransu. Saboda haka ma'abota ilimi suka ba da shawara a wannan lokacin, kwanci ɗaliban ilimi, cewa kar a zaɓi shi Olu na farko, a zaɓi shi Olusegun Obasanjo. Saboda me? Tunanin cewa Ga alakarsa da Arewa, ga zaman da suka yi da marigayi Yar'Adua, ga kaza ga kaza, duk wannan aka kawo waɗannan abubuwa ɗin. Kuma na biyu, 'yan uwansa kusan ma suna gaba da shi, ganin cewa yana da karkata zuwa ga musulmi 'yan Arewa. Wannan yasa aka tallata shi, aka yada shi, har ma aka je aka yi masa rawani. Ina jin wannan ne ko wannan? Eh, har ake masa kirari da ainihin shugaban da za mu amince da shi, a leader we can trust. Aka zo aka yi wannan zaɓe. Da aka zo shekara ta 2003, da ƙarfin cin tuwo aka murɗe zaɓen. Kowa ya san abin da ya faru. Ko ya yi ƙoƙari ya matsa ma kanshi sai ya haye. To a daidai wannan lokacin 'yan uwansa suka zo jikinsa, suka ce namu ne kai. Bai fiye damuwa hatta da zuwa coci ba, amma suka ce fa sunan, kar ka manta sunan ka fa Matthew. Ya tuna sunan shi na coci. Suka ja shi jika, ya yi duk abin da zai ya gina katotan coci a villa. Aka nuno bikin nuna cocin nan, buɗe cocin kusan awa 3 ko fiye da haka. Ba abin da muka yi illa iyaka al'ummar musulmi muka goyi bayan shi aka abin nan. Adadin ministoci kawai idan ka kamanta a wannan lokacin, sai ka iske kashi 2 cikin 3 adadin ministocin ba musulmi ba ne. Duk inda aka samu musulmi a mukami guda, idan musulmin ya faɗi sai a ɗauko kafiri a dasa. Ga misalai birjik. Adadin ambasadoji a daidai wannan lokacin kusan kashi 8 ko kuma kashi 6 zuwa 7 kafirai ne, ba musulmi ba ne. To amma daga cikin waɗanda suke tallata wannan manufar ta irin wannan mutum, akwai masu cewa ai daga cikin alkhairin da wannan mutumin ya kawo an samu GSM ta yi yawa GSM. Sannan kuma wanda suka yi ƙoƙari, to ai a zamaninsa ne har aka samu aka fara aiwatar da shari'a. Inda ɗan uwanmu ne musulmi, ai da haka ba zai yiwu ba. A lokacin da shi kuma ya dinga gina nashi, duk abin da zai kasance kaskantarwa ga al'ummar musulmi sai da yi. La yalunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum. Haka Allah ya ce, duk abin da zai cutar da ku to la yalunakum, ba sa kakkautawa, burinsu abin da zai cutar da ku. Sharri ya bayyana a bakinsu, abin da zukatansu ke ɓoyewa ya fi haka muni. Mun muku bayani inda kuna da hankali, in ji Allah azza wa jal. Haka aka ci gaba da tafiya. To da misali ya fahimci eh lallai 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 waccan tazarcen ba mai yiwuwa ba ne. Ai kun san duk abin da ya faru. Ai zama aka yi serious meetings, ana tattaunawa. Farko dai ga zagayawa ƙasashen duniya. Kuma a shekarun farko nashi, ai kaga kana da mataimakin shugaban kasa musulmi dan uwanka. Shi lokacin zirga-zirga ne ƙasashen duniya, ya je can ya je nan. Kai musulmin ka samu dama ka dasa naka, ka taimaki addininka. A lokacin ne naka din ya lalace, yake tunanin shi ba ma ya so a kira shi ainihin Alhaji wani. Ba an faɗa wannan magana ba? Ba su buƙata su danganta kansu ga musulunci don kaskanci ne. Sai ka je garuruwansu sai ka yi mamaki kaga irin hanyoyin da ke hanyar garinsu misali. Duk wannan badakalar an yi har ta kai ga jillin da mutum zai je, to inda Allah ma na amsa addu'ar musulmin, to ina amsa addu'ar tasu misali. Naka ne, dan uwanka ne, musulmi, ya ka iya? Musulmi ne. Amma kuma da ɗan gari kan ci gari, da naka ake cutar da kai. Shi kuma musulunci addinin adalci, sai mutum ya dutsiyarsa inda zai mutu sai Allah ce ku kawo shi, musulunci ce ku kawo shi, ɗana ne, ku zo ku wanke shi, ku yi mai sallah, ku bar shi da mahalicci, ku ƙyale shi kawai. Musulunci addinin mutuntawa. Mutum ya yaga wa musuluncin riga, ya ci amanar musuluncin, musuluncin ya yi masa gata, ya ci amanar addinin musuluncin da musulmin. Amma inda zai mutu sai musulunci ce ku ƙyale shi, kar ku gaya masa baka, ai ɗana ne, ku zo ku wanke shi, Ku sallace shi, ku kai shi kabari, sannan ma ku roki Allah ya masa rahama. In ba Islam ba, gaya mun addini ke da irin wannan. To ana nan ana nan, abu ya tafi yadda ya tafi. Aka zo 2007, kamar da na faɗa ɗazun. To tun da dai ainihin ruwan ba zai sha ba, gara a dagula ruwan kawai. Sai aka je aka yi kyakkyawan bincike da nazari. Bari mu ƙulla ma mutanen nan tuggu, tunda mun fahimci dai in dai aka ba su kuɗi magana ta ƙare, in dai za a ba su matsayi magana ta ƙare. Duk abu na lalata muruwa, tunda ƙarfin musuluncin nasu sun fahimci logonmu. Saka bari mu je mu ɗauko wanda bayanai na takaddun yanayin lafiya ga shi ga yadda yake. Ai abin da aka yi ne ai. In ba haka ba, ai akwai waɗanda suka kamata su shugabancin nan. Wannan ɗan uwa namu, Allah ji kanshi da rahama, Umar Musa, Allah ya rahamshe shi, wanda Allah ya karɓi ran shi ina tsammanin 4 ko 5 ga watan Mai wannan shekarar. 5. Ina nan Kaduna, za mu tafi Niger Delta, muka kwana a unguwar Sunusi. Ina farka da asubahi, ina buɗe waya sai na ga text. Abinda text ɗin ke cewa, Allah ya ji kan shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua. Na ce, a ya rasu ne? To sai nake gaya ma yaron da muke tafe da shi, na ce kaji kaji, amma kai shiru, kar ka aji wannan magana daga bakinka. To sai na je sallah masallacin Sheikh Rabi'u Daura hafizahullah. To muna masallacin, bayan ƙara sallah sai wani ya miƙe. Za mu tafi Niger Delta, na kwana a nan Kaduna. Wannan uwa ke cewa, yan uwa, ga fa abin da ya faru, Allah ya karɓi ran shugaban ƙasanmu. Na ce to kaga wani magana ta tabbata, sai mai addu'a Allah ya ji ƙanshi. Na ce to dama ajandar da ake buƙata kenan ta tabbata, buƙatar kenan. Wayan kuruna ne wayan kuruna. Kar ka ɗauka abu ne wanda yake coincidental, abadan. Ai ba su bacci. In dai za ka yi kwaɗayi, in dai ba ka da siyasa ta manufa, in dai siyasar hauma hauma da tara abin duniya ne, to ka mutu, ka lalace, ka ɓalɓalce wallahi. To abin da ke faruwa kenan. To da haka da muke cewa 2011 ina muka dosa, ina muka dosa da wannan ciwon na kwaɗayi, da waɗanda suke gaba gaba sa wakiltanka, ba addininsu ba ne a zuciyarsu, ba sa ma kallon yankinsu. Ha, baka ji wani gwamna ya fara fitowa cikin gwamnonin arewa ba, musulmi, gwamnan da a jiharsa ake shari'a, gwamnansa shi ya fara ma asasa shari'a din. Ka ji ga abin da ya fara faɗa? Ya kamata a ji wannan magana daga bakin wannan gwamna din? Ai maganan ma karɓa karɓa ya kamata ta mutu. Tare da karɓa karɓan nan muna faɗa ne ba don muna, in ka ji suna surutun karɓa karɓa saboda suna ganin abin da suke samu zai kubuce musu ne, ba dan kai suke ba. Ta muna magana ne kawai kan ya shafi addinin mu, za a yi mana waƙa cika tashi, ba dan waɗanda suke ƙaryar wakiltan mu kuma ba ruwansu da addinin mu ba. Ai na sha ba da misali, na sha ba da misali. Yanzu misali, tun daga lokacin da aka kafa ma'aikatar Abuja, da Allah ku bani amsa, adadin ministocin Abuja musulmi da Kirista suwa suka fi yawa? Kirista sun fi yawa? Adadin ministocin Abuja da musulmi da Kirista suwa suka fi yawa? Of course, dududu waɗanda suka riƙe Abuja Kirista ai mutum biyu ne, John Jatau Kadiya, sannan Usaini. Wadda ta riƙe ai mace ce, Clark, ita kuma minista ce, ba ta da portfolio, ba za ka kawo ta lissafi ba. Amma duk sauran musulmi ne har na yanzu nan. Tambayar ita ce, me suka yi wa musulunci? A lokacin da Jerry shi kadai, shi kadai, shi kadai a zamaninsa Papa mai kawo ziyara, wanda ya mutu John Paul, ba Benedict wannan ba. Aka fidda inda muka samu labari wajen kuɗi miliyan 100 saboda a yi welcome ɗin Papa Roma John Paul. Kuma a lokacin shi aka naɗa da national coordinator on the papal visit, al-munassiq al-watani liziyara al-babawiyya, al-munassiq al-watani liziyarati al-babawiyyati. Kaji fa, mai hada alli, mai kullacin da kullacin saboda ziyarar Papa Roma John Paul, kuma yana minista, bai ji kunyar haka ba. A lokacin da inda zaka ce ministan Abuja da Allah su dai zai kawo ziyara, ka je ka ce a aka sauna harkar addini ne, ba ruwan shi.
To bai zo Najeriya ba? Sudais bai zo ba? Ministan Abuja a lokacin ba musulmi ba ne? Ya saki jiki ya tarbe shi? To saboda haka sai ka yi mamaki. Saboda haka idan ana wani magana cewa wallahi wallahi ya kamata PDP karki dan suna magana kar ku kare alkawarin ku na karɓa karɓa, kuna yi dan kawai kujerar ku ne, ba dan Allah kuke yi ba, ba dan taimaka ma addini ba, ma dan raya siyasar mutunci irin na marigayi Sardauna ba ne. Allah ji kanshi, Allah ji kan maza. Wai Allah Allah kada ya kawo ranar yabo, to gashi ranar yabo ta zo. Sai ka iske duk kasawan na gaba, sai ka iske fa abin da ke faruwa kuma kullum a da muke fama kenan. Kuma a lokaci guda mu kullum muna faɗin abin da ke damun mu ne, amma kuma ba ma fidda tsammani Allah zai gyara. An gane ko? Mu ba pessimistics ba ne, we are optimistic. Ba mu da pessimism, muna da optimism, yani rida cewa Allah na canza abu cikin ɗan ƙaramin lokaci. Amma sai kun riko da al-asbab. Shi sa kafin majalisin ya karkare sai na ambaci abu kamar guda 10 a matsayin su ne jagororin kaiwa ga nasararmu a shekara ta 2011 da yardan Allah. In ba haka ba sai an sake mana sagegeduwa. Ai kaga abin da ke faruwa a ƙasa, a jiha ko? Gashi na makwaɗaita sun fara faɗa, wane ne wane ne na kowa na kowa, to waye ma ba na kowa ɗin ba misali. Saboda rashin kunya, rashin tsoron Allah. Mutane suna da manufa, suna da ajanda, sun mai da ku marasa hankali. Kalli abin da ake mana a Jos. Me ya kawo misali aka kai ziyara ainihin Cameroon? Me dalilin kai ziyara Cameroon? Ana gullaka dalili idan urifa sabata al-ajab, idan urifa sababu batala al-ajab. Ai kaga abin da aka yi musulmi a Cameroon. Tun muna yara muke jin shugaban kasa Ahmadu Ahidjo, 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 Ahidjo. Ahidjo ya rasu, Allah ya ji kanshi, musulmi ne dan uwa. Amma tun daga lokacin da Paul Biya ya hau a Cameroon, ya kau daga mulkin, to ajandar su kenan. Tuntuni sun taɓa rubutu kusan shekara 8 akan ajandar lalle mulki ya fita daga hannun musulmi, akalla sai an yi shekara 25 akalla ba zai koma hannunsu ba. Ba ku san me ke faruwa ba ne ko? Rubutu suka yi, suna zuwa ƙasashen duniya suna canza ajanda ga yadda za su yi. Saboda za a tafi Cameroon aje a koyi samfuri yadda aka yi wa musulmi. Wani tunani kake da shi mulki zai fita daga hannun misali Paul Biya da mutanen sai koma hannun musulmi? Musulmi sun samu dama ai, me suka yi? Bayan duk abin da ya faru nan sai mu dinga samun text ko daga Arnan Jos ne ko su wane ne, sai a ce Hausa Fulani kashin ku ya bushe, ka rasa waya waya din. Wallahi billahi talla, ni dai na sha samun wannan wayar, Hausa Fulani kashin ku ya bushe, kai settler yaushe zaka bar Jos? Abin da suke faɗa kenan. Har mun fara tara ɗalibai da zaran cewa waɗannan jairai in sun yi waya ɗin, to za mu ba ɗalibanmu da almajirai su yi musu rudud waɗanda ainihin har su mutu ba za su manta ba. Mun ganje to ai ku 'ya'yan maciya karnuka ne ai, kuma kuna yakan Hausa Fulani musulmi musulmi, ba ku da riga da za ku sa ku yi mutunci sai na Hausa Fulani. In kun isa ai ganye kuke ɗaura a ƙugun ku, koma ku ringa ɗaura ganye mana. Gwamnan ku ya ɗaura ganye, me yasa gwamnan ke sa babban riga da hula ya yi kari da ka gan shi kamar Muhammadu, ashe tantirin kafiri ne. Inda gaske ne ka je ka sa ganye ya ko arnan Filato, inda gaske ne ku daina sa babbar riga irin tamu, hula irin tamu, alkyabba irin tamu da sarakunan ku ke sa, ashe ba ku da tunani. Amma hatta sarautu na gargajiya namu sawa kuke, kaji an ce ga wani wazirin lantan. Me yana ka da waziri in ba ƙarya kake ba? Waziri saboda tsabar rashin kunya. Sardaunan Plateau da Nasarawa ka gan shi ya kara hula, amma sai ka yi sunan shi Lagwam da Kwab Chakwab da sauransu misali. So in kuntum sadiqin, ku je zuwa ga naku mana. Dole mu muku gori, ƴaƴanku za su ma tsine muku, ato kuna yakan wasu Fulani musulmi, ba ku da riga sai tasu. Inyamurai suna da kayansu, ku kawo naku. Yarbawa suna da agbada da hularsu, ku kawo taku. In Niger Delta suna da nasu.
Kalli Goodluck, kalli hular da yake sawa, yana alfahari da shi. Ku kawo naku yan middle, masu kare middle belt, masu yakan musulmi. Kafin a je ko ina ba ku da naku, ganye aka san ku da shi, ku koma ku sa ganyen ku. Muna gaya ma kowane arna arewa wannan magana. Babbar riga ba taku bace, hular nan ba taku bace, wannan karin aro inda kuna da kunya bai kamata ku sa ba. Kar ku sake sa alkyabba irin da sarakunan musulmi. Wata ran a ainihin garin Wase suke gaya min, wallahi sarkin Lantan bai isa ya yi biki ba sai ya zo Wase an ba shi traditional regalia irin na Hausa Fulani tukun ya fita kunya. Amma saboda mun zama abin da muka zama ne, mun zama taɓa albus, ba mu san kimar kanmu da ciwon kanmu da mutuncin kanmu da muruwar kanmu da kanmu ba. Da haka ake mana abin da ake mana. Na shigo da wannan saboda duk layi ɗaya ne magana. Hatta addini da kuke tallata za ka iske ba irin namu ba. Bari mu yi sujada, sujada ba taku bace. Ku je ku ɗauko abin da Bible ɗinku ya karanta da ku. Bari mu yi sujada, kuna da abin kunya, ba naku ba ne. Mu ne ahlus sujud, kalmar mu ce Qur'ani, mu muka san sujuda. Ba ku da sujuda. In addinin ya karantar da ku, muna muku gori, ku nemo kalmar ku. Saboda haka 2011 ina mafita? To amma dole ka gabatar da muqaddima da taqaddimin me kake da shi a ƙasa tukun. Aka zo dan uwanmu, Allah ya rahamshe, tare da rashin lafiya, an san ciwon nan, kuma sai da aka je aka bincika medical record ɗinsa, har ma bayanai na tabbatar da ga irin abin da ma ake forecasting, mai ciwo irin wani dai ba ma jin ma zai kai shekara kaza a rayuwa. Akan wannan aka yi gini ai. In ba ka ba sai ka tambaye ka menene dalilin nacewa Umaru Musa ya zama shugaban ƙasa? Mai dalili? Mai dalilin nacewar? Kamar ka tambayi kanka ne, me dalilin nacewa Kaduna za a kawo tallan kujerar mataimakin shugaban ƙasa? Mai dalili? Me dalili? A aje a tallata ma wani mana. Eh to ajanda ce ai. To wannan ne hatta wasu ba sa buƙata a yi magana kai. Dalili, saboda zuciyar ga ta lalace, zuciyar ta mutu, kwaɗayi ya zauna. Gaskiyar so ake a murɗe ta zamanto ita ce ƙarya, ƙarya kuma ta zamanto gaskiya. To wannan mama wannan wallahi billahi tallah, dan ba makhluki da muke shayinsa kawai, komai na Allah ne. Kuma malamai in suka sani kuka yi shiru sai Allah ya la'ance ku. Latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ku yi bayani, kar ku ɓoye. Mun fita kenan, mun riga mun ƙara haƙƙinmu, kuma za mu tsaya gaban Allah, kuma za mu mutu. Kai kuma ka san gaskiyar ne, sai dai ka ƙi. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Sun sani amma sai a ƙi. Saboda haka Allah da ikonsa aka zo dan umma aka ba shugabanci. Da yawa ai ba su yi tsammanin marigayi Umaru Musa zai kai wannan shekarun ba. Wallahi ba su yi tsammani ba, ba su yi tsammani ba. Me yiwa ka ce to ta shirinmu na jiya, to shi wannan kaddaran ne ko? Ai Allah ne mala, haka Allah ya kaddara. To da Allah ya kaddara kuma me shari'a ta ce? Akwai kaddara kauniya, akwai kaddara shar'iyya. Kamar mutum ne ya yi zina ko? A ce haka Allah ya kaddara. Wani malami ya ce kuma me? To mu kuma Allah ya kaddara mu maka bulala. Ba shi kenan ba ko? A ai wallahi satan nan kaddara, eh kuma Allah ya kaddara mu yanke hannunka. Shikenan. Ka saki matar ka saki uku, Allah ya kaddara, to kuma Allah ya kaddara ce ga hukuncin Ubangiji. Ya kamata a gane wannan. So ai Allah ya kaddara zabi, to kuma Allah ya kaddara ka ce naki. Shin tallan kujerar mataimakin shugaban kasa ba an ce an tallata ma wani ba? Wani nan ya karɓa? Yana da ajanda, yana da manufa, ya san inda ya dosa kenan. Saboda ka yan uwa masu girma, abin da ya faru ya zo ya faru. Wannan bawan Allah kullum ya yi rai ba ya yi rai ba, ƙarshe ta Allah ta kasance. Kalli irin kuma ta tafurzar da aka yi. Ƙarshe shugaban ƙasa ya kwanta dama. Kuma kalli wani abin tausayi, sai 'yan jarida sai suka ɗauko hoto wa Yar'adua out, Goodluck in, yadda kajin nan. Kuma a daidai lokacin muna Niger Delta, na gaya muku muna nan Kaduna rasuwar ta wakana, sai muka zarce.
Wallahi da aka ga motar muna yawo a Port Harcourt, zan tafi Choba, jami'ar Port Harcourt. Da kunne na ji wasu arna suna cewa "Yar'Adua don go", yadda ka jin nan. "Yar'Adua don go." Ɗaya kuma yake cewa "E don rotten for ground." Kuma suka fito da maitansu a fili, suka fara liƙa ainihin fastoci cewa "The Messiah has come, Messiah." Ban sani ko kun ga wannan hoton ba. Mai ceton ya zo, wanda kalmar Messiah kalma ce yani injiliya, kalma ce tansiriya. It's an evangelical term. To a daidai lokacin ne kuma nake gaya ma wasu mata masu rajin 'yancin mata, na ce yanzu misali gashi Allah ya kamanta muku, Allah ya gwada muku abin da yake gwadawa. Ku mata da kuke surutu da kuke magana cewa da mace da namiji duk ɗaya ne, to yanzu gashi Allah ya hukunta. Lokacin da misali matar tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ta mutu, Stella ko? Mutuwarta ta sa shugaban ƙasa ya bar gidan gwamnati? To, na ce to amma kuma ga misalai guda biyu. Lokacin da marigayi Abacha ya mutu, matarsa ita kuma sai ta me? Haka lokacin da marigayi Yar'adua ya rasu, Allah ji kansu gaba ɗaya da rahama, ya yafe musu gaba ɗaya, matarsa sai ta me? To me yasa ita can da ta mutu shugaban ƙasan bai fita ba? Na ce na ambata muku wannan ne ku da kuke surutun daidaituwa. Tunda tsarin nan ai ba na musulunci, sai ku ce to ai a tsari na mutuntaka bai kamata ai wannan zaluncin ba. Tunda ta mutu kai ma kai waje shugaban ƙasa. Ban gane kun gane misali na ba. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid.